Uban kowa sai ya mutu in lokaci, babu mai mutuwa lokacin shi bai ba. Babu wani shege da za mu ɗaga maka, kuma ba mu tsoro uban kowa. Wanda uwayen shi sun ka gaji da shi, shi na takama da shi ɗan ta'adda na. Ko tsagera wanda ya yarda da kanshi, muna nan dokar daji muna jiran shi. Na gida ma da can ba kun gagare su na ba, su ma insha Allah da yarda Allah sai sun kawo ƙarshen duniya asara. Ba mu ji tsoron uban kowa. Daga ranar da an ka yi mutu nan mun bar tsoron mutuwa, saboda ƙiyannen mu sun mutu, uwayen mu sun mutu, kowa ya mutu, mun gani, mun san da mu ma za mu mutu. Sa ba mu tsoron ta. Da ɗan shegiya wanda shi ya gaji da ganin uwayen shi, wanda ya ɗauki bindiga ba tare da doka ba ta ba shi izini. Da sunan shi ta dama ƴan uwa musulmi hankali. Allah wani sarkin sarauta ka ba mu iko mu kawo ƙarshen duk wani ɗan asara. Kai har ma waɗanda ba su ɗauki bindigogi suna taimaka musu, ya Allah ka ba mu iko mu kawo ƙarshen su. Insha Allah lokaci ta yi duk wani ɗan asara wanda bai bauta ma Allah ka gaskiya ba kuma ya sa ɗan uwan shi musulmi kuka, sai Allah ya kare mu gaba ɗaya. Muna nan muna jiran asahe duk wani ɗan shegiya da ya gaji da ganin uwayen shi, ni ɗan ta'adda na muna jiran shi. Kai ko complice na kai. Nous on est là pour ça et on va tuer tous ceux qui se rattachent au terrorisme.